Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Ukraine ya gaza samun babban makami mai linzami daga Amurka wanda zai iya kai wa Rasha hari. Hukumomin Kenya sun yi kira ga 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu a zaman makoki na ƙarshe kafin binne gawar Raila Odinga. A Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya sun yi barazanar gudanar da zanga-zanga da za ta ci karo da zanga-zangar da ake shirin gudanarwa ranar Litinin ta nema a saki jagoran 'yan awaren Biafra.
Mu ma yasa muke kira da gwamnati da babban murya, idan ta kuskura ta yi yunkurin sakin Nnamdi Kanu, in dai zanga-zanga ce ke sawa gwamnati take jin kira ko kuma take jin ihu, to su sani cewa mu ma shirye muke da mai barazanar ta wuce wannan.
To har wa yau a Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC a jihar Kebbi ta soki taron kolin da gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki suka yi a jihar.
Mu dai gaskiya wannan taro da gwamnoni na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya suka yi a wannan jiha tamu ta Kebbi State, mu ba mu ga wani taro ba, illa mun ga an yi taro ne kawai na shan shayi da bushasha da dukiyar al'umma.
To akwai filin gane mini hanya, amma da farko zan fara da labaran duniya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gaza samun babban makami mai linzami na Tomahawk daga Amurka bayan tattaunawarsa da shugaba Trump a fadar White House. Mr. Zelensky ya kai ziyara Washington ne tafe da fatan zai samu makamin domin kai wa Rasha hari. Mr. Trump ya ce ba wai ya yi watsi da buƙatar ba ne, amma yana son kawo ƙarshen rikicin. Bayan gana wasu, shugaban Amurka ya buƙaci Rasha da Ukraine su dakatar da kisa su cimma yarjejeniya.
Mr. Trump has appeared more optimistic about a peace deal since his 2.5
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Trump ya fi nuna buƙatar cimma maslaha tun zantawar da ya yi da shugaba Putin ta wayar tarho tsawon sa'a 2.5 kwanaki 2 da suka gabata, inda suka amince su haɗu a Budapest. Shugaba Trump ya sassauta hukuncin da aka yanke wa ɗan majalisar dokokin New York George Santos, wanda aka samu da laifin zamba. A shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce tsohon ɗan siyasan na Republican wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin watanni 87 a watan Afrilu za a gaggauta sakin shi daga gidan yari. Shugaban ya bayyana Santos a matsayin mazambaci, amma ya ce akwai mazambata da yawa a Amurka waɗanda bai kamata a tilasta masu yin shekaru 7 a gidan yari ba.
George Santos was elected to the US Congress in 2022.
Wakilin BBC ya ce a 2022 ne aka zaɓi George Santos a matsayin ɗan majalisa, amma bayan shekara ɗaya aka kore shi. Hukumomin ƙasar Kenya sun yi kira ga 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu a daidai lokacin da za a yi zaman makoki na ƙarshe kafin binne gawar babban ɗan siyasar ƙasar Raila Odinga. Aƙalla mutum biyar suka mutu a ƙoƙarin da magoya bayan Mr. Odinga damar wato suka yi damar yin bankwana da gwaninsu. Mutum biyu suka mutu a ranar Juma'a bayan mutuwar wasu ƙarin uku sakamakon buɗe wuta da 'yan sanda suka yi domin tarwatsa dandazon magoya baya. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Hamas ta ba Isra'ila gawar ɗaya daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su, kuma tuni gawar ta isa Tel Aviv domin tantancewa. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ce ta karɓi akwatin gawar a kudancin Khan Yunis a yau Asabar. Idan har aka tabbatar, zai kasance saura gawar mutum 18 da Hamas za ta bayar. Hamas na fuskantar matsin lamba domin dawo da dukkanin gawawwakin mutanen, amma ta ce tana fuskantar ƙalubalen zaƙulo gawawwakin waɗanda ɓaraguzai suka danne. Rahotanni sun ce wata tawaga ta musamman ta shiga Gaza tare da sa idon Isra'ila, kuma jami'an na shirin soma aiki domin gano sauran gawawwakin. Wani sabon bincike ya nuna cewa wani sabon gwajin jini mai sauƙi zai iya gano nau'ukan ciwon kansa fiye da 50 tun a matakin farko da suke da sauƙin magancewa. Gwajin da ake kira Galleri Test an bayyana cewa zai iya gano kansa cikin sauƙi da ke cikin jini. Sakamakon gwajin da aka yi a arewacin Amurka ya nuna cewa kashi 3 cikin 4 na ciwon kansar da aka gano sun kasance ga waɗanda ba su cikin tsarin gwaji, kamar a hanta da ciki da mafitsara.
The test correctly ruled out cancer in more than
Wakilin BBC ya ce gwajin ya kawar da kansa a sama da kashi 99 cikin 100 ga waɗanda gwaji ya tabbatar da ba su da ciwon na kansa. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, kamar yadda kuka ji wataƙila tun a labaran duniyar, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gaza samun nasara a yunkurinsa na samun makamai masu linzami nau'in Tomahawk daga Amurka bayan ganawarsa da shugaba Trump a fadar White House.
Mr. Zelensky dai ya je Washington ne da fatan samun makaman masu cin dogon zango da zai yi amfani da su wurin kai hare-hare kan Rasha. Mr. Trump dai bai yi watsi da batun baki ɗaya ba, amma ya ce baya son abin da zai ƙara rura wutar rikicin. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Bayan ganawar tasu, shugaban na Amurka ya buƙaci Rasha da Ukraine da su dakatar da yaƙin ta hanyar cimma yarjejeniya cikin gaggawa. Mr. Trump dai ya bayyana samun ƙarin ƙwarin gwiwa game da cimma yarjejeniyar zaman lafiya tun bayan tattaunawa da Vladimir Putin ta wayar tarho kwanaki 2 da suka gabata, inda suka amince za su gana a Budapest. Shugaba Trump ya ce yana fatan taron da ake shirin yi zai iya taimakawa wajen kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashen biyu.
We need Tomahawks and we need a lot of other weapons.
Ya ce mu ma muna buƙatar Tomahawks, kuma muna da buƙatar makamai da dama da muke aikewa da su Ukraine. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa muke son kawo ƙarshen wannan yaƙin kenan. Ba abu ne da za mu iya bayarwa cikin sauƙi ba. Kana batun makamai ne masu ɗimbin yawa da ƙarfin gaske. Muna dai sa ran cewa za mu iya kawo ƙarshen yaƙin nan ba tare da mun yi tunanin Tomahawks ba.
Without thinking about Tomahawks.
Shugaba Trump dai ya samu ƙarin ƙwarin gwiwa bayan ziyarar da ya kai yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ya bayyana ƙarara cewa yana son tunkarar yaƙin na Rasha da Ukraine. Shugaba Zelensky da ya amfani da dabarar kuranta shi akan hakan yayin da yake ƙoƙarin shawo kan shugaban na Amurka ya bashi makaman na Tomahawk domin ya kai hari kan cibiyoyin mai da makamashi na Rasha. Amma bayan ganawar ta fadar White House, Mr. Zelensky ya bayyana cewa sun tattauna batun tabbatar da tsaro ne kawai.
For us, all the signals from
Ya ce daga ɓangaren mu duk alamomin da muke gani daga Rasha ba sabbin abubuwa ba ne, amma mu mun dogara ne kan matsin lambar da shugaba Trump zai iya yi wa Putin domin ya dakatar da yaƙin nan. Mun amince da Amurka kuma mun yi imanin cewa shugaba Trump na son kawo ƙarshen yaƙin nan. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu. Yankunanmu ne kuma ƙasarmu ce, duk ɓangarori ne na 'yancin kan ƙasarmu.
It's a part of our independence.
Shugaba Trump dai ya sha yin barazanar cewa a shirye yake ladabtar da Rasha da ƙarin takunkumai idan har bata kawo ƙarshen yaƙin ba, amma ya zuwa yanzu dai babu wani matakin da ya ɗauka makamancin hakan.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. To a Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin ƙasar sun yi Allah wadde da shirin gudanar da wata babbar zanga-zanga ta neman a saki Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar masu neman kafa a ƙasar Biafra ta IPOB. A ranar Litinin 20 ga watan Oktoba aka shirya gudanar da babbar zanga-zangar a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sowore. A nasu ɓangaren, gamayyar ƙungiyoyin arewacin na Najeriya sun yi barazanar jagorantar wata zanga-zangar da za ta ci karo da zanga-zangar neman a saki jagoran 'yan awarin na Biafra. Comrade Aliyu Charanci shine shugaban tsare-tsare na gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya, wato CNG. Ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zubairu Ahmad.
Duk irin ɓannar da Nnamdi Kanu ya sa aka assasa a ƙasar nan, a ce wasu marasa kishi saboda biyan buƙata na kansu a ce za su yi to su ce har za su yi yunkurin yin wata zanga-zanga domin a saki Nnamdi Kanu, saboda ita Najeriya ta kasance ɗace amma bata da uwa bata da uba. Saboda inda al'umma suna kishin ƙasarmu, suna son ƙasarmu, sun san darajar ƙasarmu, kuma suna martaba mutanen da ke cikin ƙasar nan, to da wani bai hito ba yau ya ce a saki wannan mutum.
Kwanan nan shugaban ƙasa ya yi wa kusan mutum 175 afuwa, waɗanda kuma ana ganin su ma sun aikata wasu laifuka, duk da akwai bayan da ke cewa za a sake dubawa. Shin kana ganin shi kan sa Nnamdi Kanu bai da yancin da watakila za a iya bashi wannan dama, ba ku san ko zai iya sauya daga zarge-zargen da ake masa ba?
Wannan mutum ya kamata al'umma su tuna shine mutum wanda ya sanadiyya kashe mutum sama da 1,200. Akwai sama da mutum 400 wanda suke jami'an tsaro ne. Shine a tsakanin 2021 zuwa 2024 yayi sanadiyyar kai hare-hare, wato ita tsakanin IPOB din da wata wadda ake cewa ESN, Eastern Security Network, wanda aka alakanta da waɗannan ƙungiyoyin sama da 387. A cikin waɗannan hare-haren sama da mutum 600 sun rasa rayukansu, sama da police station guda 100 an kashe ta. Shine wanda ya haddasa aka je da Oba of Lagos, aka je aka lalata ta, aka ɗauke wannan abin da suke takama da shi a matsayin sanda mulki ta wannan Oba of Lagos din. Yaushe ne ya ba da haƙuri ga iyalai, musamman jami'an tsaro wanda suka ɗaukar da rayukansu domin su kare ƙasar? Yaushe ne ya ba su haƙuri?
Wasu za su ce kama kun yi riga malam masallaci saboda kiraye-kirari na wasu ɓangarorin jama'a, ba ita kanta gwamnatin Najeriya ce ta fito fili ta bayyana cewa za ta sake shi ba. Me zai hana ku jira har ku ga abin da zai wakana daga baya?
Ai ba mu jira sai wani ɓanna ba sannan mu to mu magana. Kamar yadda suke kira a sake shi, mu ma yasa muke kira da gwamnati da babban murya, idan ta kuskura ta yi yunkurin sakin Nnamdi Kanu, in dai zanga-zanga ce ke sawa gwamnati take jin kira ko kuma take jin ihu, to su sani cewa mu ma shirye muke da mai to mu barazanar ta wuce wannan. Idan gwamnati take ganin cewa Akwai 'ya'yan muwa ko akwai 'ya'yan bowa a nan ƙasai, ta sani cewa ba za mu ɗauki wannan kuma za mu lamunci wannan ba. Mu abin da muke gani, duk wannan kiraye-kirayen wasu 'yan siyasa ne da ke wannan yankin, kuma duk wannan abin yana faruwa ne saboda 'yan arewa aka kashe. Inda ba 'yan arewa ba ne mafi yawancin waɗannan mutanen da aka kashe da aka yi ma asarar dukiyoyi, ina tabbatar maka da wannan mutanen ba za su hito ba.
A baya ba a cika jin muryoyinku na tashi haka game da halin da 'yan arewa suke ciki ba, musamman a jihohin kudu maso gabashin ƙasar, sai a wannan karo ɗin.
Gamayyar ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya ta daɗe tana fafataka kansu. Mu ne muka tashi muka bar nan garin, muka tashi muka tai har Abia, muka jajanta mutanen mu da ke kasuwar albasa lokacin da aka je aka kona tireloli, aka kona masallaci, aka kona mutanen mu, aka kashe mutanen mu. Amma har yau ka je wata gwamnati ta hito ta biya su diya.
Akwai waɗanda za su ce watakila wasu ne suka ɗauki nauyinku domin ku fito, ba kuna magana da yawun duka al'ummar arewa ba.
Wannan fafatakar bayan muka fara ta ba. Gwamnati muna so ta tabbatar da cewa an je an yi mashi shari'a kuma an yanke mashi hukunci daidai da irin ayyukan da ya aikata.
Kwanan nan an ji kun fito kuna korafi game da wasu 'yan siyasa wanda kuke cewa suna goyon bayan a saki shi Nnamdi Kanu.
Wannan kai son zuciya ne. Su waɗannan 'yan siyasa in ka kalla, su ne da san mutane da suka hito suka ce 'yan Boko Haram ba su kyauta ba. Suka hito suka ce bai kamata ana banditry a Northern Nigeria ba. Suka hito suka ce bai kamata ana kidnapping ba. Me yayi bambancin Nnamdi Kanu yau da Bello Turji?
Comrade Aliyu Charanci, shugaban tsare-tsare na gamayyar ƙungiyoyin farar hula na arewacin Najeriya wato CNG. To a Najeriya, 'yan jam'iyyar adawa wato jam'iyyar adawa ta ADC a jihar Kebbi ta soki taron koli da gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki suka yi a jihar tare da bayyana ta wato da facaka da kuɗin al'umma. Gwamnonin dai sun ce an kira taron ne domin tattauna matsalolin da ƙasar ke fuskanta da kuma halin da talakawa ke ciki. To amma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, kakakin jam'iyyar ADC a jihar, Injiniya Abubakar Atiku Musa ya ce ba wani abu sabo ba ne aka gani game da taron.
Mu dai gaskiya wannan taro da aka ce gwamnoni na jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya suka yi a wannan jiha tamu ta Kebbi State, mu ba mu ga wani taro ba illa mun ga an yi taro ne kawai na shan shayi da bushasha da dukiyar al'umma. Dalilin da yasa ni ce haka shine in ka kula yau ƙasar ga tamu Najeriya, talakawa da kuma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya suna cikin wasu halaye na ha'ula'i na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Daga in ka duba harkar tsaro, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, duk cikin waɗanga abubuwa wanga taro da sun kai babu wani abu da sun ka tattauna a kai wanda yake na ci gaban talaka, wanda za su je kila su ce za su faɗa ma shugaban ƙasa kila abin da talakawansu suke ciki. A'a.
Amma wani zai ce kila wanda ya je wurin ko ya ji sanarwar da suka yi ba zai da ke ba, saboda sun faɗa cewa abubuwan da suka tattauna abubuwa ne na raya ƙasa, musamman tattalin arzikin ƙasa da tsaro da kuma faɗakar da jama'a ta yadda za su sauke nauyinsu na zama 'yan ƙasa a lokacin zaɓe. Wannan wani zai ce watakila adawa ce dai kawai ta rufe muku ido.
Dalilin da yasa ka ji na ce ma haka, duk alƙawullan da shugaban ƙasa ya riga ya muna wancan lokaci kamin ya hau shugabanci na shugaban ƙasa, babu ɗaya daga cikinsu wanda an ka cika. Daga harkar noma, harkar wutar lantarki da ya ce ma in ma an ka shekara 2 bai gabatar da wannan abin ba, mutane kada su sake zaɓen sa. To gaskiya koma baya aka samu. Sannan in ka duba harkar lafiya, especially munan jihar Kebbi, kowa shaida ne ya ga yadda harkar jihar Kebbi matsalar lafiya ta koma baya. Babu wani mataki da an ka ce yau ga su sun ɗauka wanda za su tunkari shugaban ƙasa domin su haɗa mai halin da yankunan mu suke ciki. Dukansu iyaka sun yi taro ne na yabo ga shi kai ne shugaban ƙasa. Abinda ma suka fara faɗi, suna yabo ne da irin yadda ya gudanar da mulki. Alhali shi talaka wanda annan jihar Kebbi, ya jihar Kebbi kuma da sauran jihohi baki ɗaya, an samu koma baya na bisa da alƙawalukan da suka yi mana cewa za a kawo ci gaba a Najeriya.
Baka ganin wannan wani salo ne ma na gyara matsalolin da kuke ganin akwai, tun da gwamnoni ne suka zo har kusan fiye da 20 suka yi taro kuma suka tattauna abubuwan da suka shafi ƙasa?
Ai daga cikin abubuwan da muka ji an ce sun tattauna, babu wani ƙorafi wanda suka ce AS ga talaka na fuskantar wata barazana ta gehen kaza, misali ta gehen harkar tsaro. In ka kula yanzu harkar tsaro nan, especially nan yankin mu na arewa, bakin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Neja, duk waɗanda gwamnoni suna nan wurin nan. To kyawun mu iske an ce lalle lalle za su tunkari shugaban ƙasa da wani ƙwaƙƙwaran mataki saboda irin yanayi da talakan Najeriya yake ciki. Wasu sun rasa mahallayensu, wasu sun rasa gidajensu, wasu sun rasa uwayensu, wasu ba su yi noma ba na halin da ake ciki. To kaga babu wani ƙwaƙƙwaran mataki da mun ji sun ɗauka. A'a, sun yi amfani ne da wannan kalma ta shugaban ƙasa ta cewa muradu ne wannan na cika muradun shugaban ƙasa, ta suka magana akai. To kaga in an ka duba tun can baya alƙalukan da ya muna yawa mutanen jihar su babu ɗaya da ya cika.
Da a ce akwai ɗaya da ya cika, to sannan na har za su ce lalle lalle suna goyon bayan wannan tahiya tashi. A gaskiya wannan taron kawai ɗaya sun yi bushasha na da kuɗin al'umma, sun to sun sha shayi sun koma, amma babu wani ci gaba da sun ka nuna za a kawo a Najeriya.
Injiniya Abubakar Atiku Musa, kakakin jam'iyyar ADC a jihar Kebbi a Najeriya. Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka ma wato a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da shirin safe daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauran mu kai tsaye a shafin mu na intanet bbchausa.com. To tun a farko kun ji Hamas ta ba Isra'ila gawar ɗaya daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su. To madalla, yanzu sai filin gane mini hanya. An ja hankalin gwamnatin Najeriya akan ta tashi tsaye wajen tuntuɓar masu ruwa da tsaki a Amurka don wargaza aniyar masu yayata kirarin cewa ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a ƙasar. An kuma buƙaci hukumomi su ƙara tashi tsaye wajen magance matsalolin tsaro tare da inganta matakan fitar da sahihan bayanai a duk lokacin da aka kai har-hare a Najeriya. Matakin na zuwa ne bayan wani ɗan majalisar dattijai a Amurka ya gabatar da wani ƙuduri da ya nemi majalisar dokokin ƙasar ta tilasta wa gwamnatin Amurka ayyana Najeriya a matsayin wata ƙasa da ake da damuwa ta musamman a kanta. Bangarori da dama, ciki har da hukumomin Najeriya, sun yi Allah wadai da zargin da suka ce bayanan ƙarya ne da ake bazawa da nufin ɓata sunan ƙasar. A zantawarsa da Aisha Sharif Baffa cikin filinmu na gane mini hanya, ɗan majalisar dattijan Najeriya Sanata Ali Ndume ya ce sanya Najeriya cikin wannan baƙin littafi na Amurka na da babban illa ga tsaron ƙasar.
Na ɗaya, kin ga lokacin da aka ai shi a zamanin Donald Trump, a gwamnatin shi na farko, sun samu abin da ake kira country of particular concern. Ma'ana wato duk ƙasan da a duniya ake ganin cewa ana cin zarafin wanda addinin su ya bambanta da addinin da ya fi yawa a ƙasan, to Amerika ta kan sa hankali ta ɗauki matakai. To da aka samu a ciki a lokacin ne malo ana kuma tsananin Boko Haram da sauran hare-hare da ake da yan bandits, Najeriya ta nemi ta samu kayan yaki, musamman Tucano ɗinnan, aka hana, cewa ai ana cin zarafin waɗansu mutane a ƙasa.
Wasu ƙabilu ko addini.
Eh, ko wasu kabilu ko addini. To ya ɗauki Najeriya, musamman a zamanin marigayi, da kansa ya je Buhari, aka warware wannan magana, sai kuma gwamnatin Biden ta cire mu a ciki.
Buhari kenan.
Shi yasa a lokacin har aka ma aka bar mu muka samu muka soyo jiragen yaki da kayan yaki, har Amerika ta fara sayar mana kayan yaki da za tunkari waɗannan matsaloli da muke da shi, musamman na yan ta'adda. To kamar yadda na ce miki, babban illan shine yanzu gwamnati tana samun kayan da za ta tunkari 'yan ta'adda da kayan yaki ta gwamnati to government ne. To idan an ce ba a yin haka, it means gwamnatin Najeriya ko a tashi tun da ba ma yi, zai wuyan samu. To zai wuya duk da a ce a sojoji da muke da shi da wayan da sauran jami'an tsaro, yana da wuya su iya su tunkari wanda muke fama da su yanzu, wanda kuma su ba a wajen gwamnati suke sayan kayan yaƙin su ba, sun san hanyoyi daban-daban black market da suke samu Eh, to kin ga ɗaya matsalan kenan.
kayan yaƙin su. So ɗaya daga cikin illar da wannan abin zai janyo kenan, wato ƙasashen da suke saida wa Najeriya kayayyakin yaƙi ko kuma tallafawa Najeriya da kayayyakin yaƙi za su kamar janye kenan.
Za su janye kenan, kine babba, musamman ma a ce America take jagorantar wannan, don ba zai tsaya kan America kawai ba. To illa ta biyu kuma musamman shine cewa ma'aikatan gwamnatin Najeriya ko kuma mu 'yan siyasar Najeriya wanda suke mu'amala ko kuma suke zirga-zirga a wayannan ƙasashe, to za a iya sa takunkumi akan cewa ba za a bar su masu je kamar America ba. In ka nemi visa, kamar ni yanzu na nemi visa don sunana Senator Muhammad Ali Ndume, kuma ni musulmi ne, sai a hana ni visa zuwa. Ko kuma akwai wayansu wanda in ana ganin cewa su ma'aikatan gwamnati ne ko 'yan siyasa ne a gwamnatin nan, suna da kaddara ko kuma menene, ko iyalinsu ko matansu ko me nasu da zai zo, za a sa ido, ko kuma ma har a kai ga a ƙwace musu kadarorinsu nan akan cewa ai su suna ɗaya daga cikin wanda suke tayawa ko kuma suke Ake kashe Kiristoci.
ake kashe Kiristoci.
To ba wannan ba kuma.
Maganan ma babban damuwan shine a wajena ba haka ne ba, kuma kowa ya san cewa ba haka ba. To amma idan ana karya, tunda an fara tun 2020 ake wannan abu, ina bibiyan abin da yake faruwa. In ba an fito da kwakwaran murya ko kuma on face to face a yi musu magana ba, to su mutanen America fa kamar wuta ne, zai maganan zai dinga yadawa na karyan, kuma mutane za su dinga yarda da shi. Shi kuma haka matsalan karya shine idan ka yi shi ma yana jin yana shiga kunne mutane, to musamman ma in an sake nanata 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 karya, sai ya zama kaman akwai gaskiya a ciki. Shi yasa ni na nuna damuwa, kuma alhamdulillah bayan na jawo hankalin gwamnati akan wannan, gwamnatin tarayya ta ɗau mataki wanda ke kin ji labarai, shi shugaban kasa ma ya yi magana a kai. Christian Association na Nigeria, su ma sun ce ba haka ba.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, Sun yi martani.
Sun mai da martani. Majalisar tarayya, House of Rep, Sun tattauna a kai har ma sun ɗauki matakai.
su ma sun tattauna akan wannan.
To dama tun da ne ya kamata in kawo wannan kudirin. To amma abin da ya bani mamaki da gaskiya fi sabilillahi, cewa mu kanmu 'yan siyasa, musamman na arewa wanda muke garwaye da musulmai da kirista muna zaman lafiya, har yanzu mutane ba su fito su karyata wannan maganan yadda ya kamata ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, malamanmu, musamman malaman addinin musulunci, kullum muna jin su a gidan rediyo me suna sa baki a harkar siyasa da menene. Ai wannan kuma ɗaya yana cikin ɗaya daga cikin abin da ya fara zama musu kamar abin da za su sa a mambari a yi magana a kai, don ba haka ba.
Kana ganin misali idan malamai addinin musulunci suka yi magana haka?
Akwai su, saboda su dogobi namu suna ƙoƙari su bi da mota an kai su da saboda su kai wuri da za a kai gidajen mai ɗin nan su zuwa gidajen mai.
To a gwamnatance fa?
Federal gwamnati ma mu gaya musu cewa su taimaka a gyara kayan ɗin nan, saboda ko fili za a yi a filin su saboda motoci su samu wucewa da sauran su suke mai a gidajen mai. Za a samu su motoci in dai federal government ya yi shirin hanyoyi da kyau. Kasan kuma yanzu ana ruwa, to kuma ana ruwa za ga motoci su tsaya da ba su iya tafiya.
Alhaji Yahaya Alasan, shugaban ƙungiyar dillalan mai ta Ipman na Suleja da yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. To hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi bikin cika shekara 80 da kafuwa a birnin Rome, inda ta jaddada ƙudurinta na kawo ƙarshen yunwa a duniya. Hukumar ta yi kira ga shugabanni da al'ummar duniya a duk inda suke su haɗa kai bisa manufar cewa 'yancin samun abinci tilas ne ga ɗan adam, kuma zaman lafiya wajibi ne ga yunƙurin wadata ƙasa da abinci. Kan wannan lamari, Muktara Adamu Bawa ya tuntuɓi Dr. Abubakar Suleiman, jami'a cibiyar samar da jari ta hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniyar, inda ya fara da tambayarsa ko waɗanne nasarori ne hukumar ta cimma.
Ka san shekara 80 kusan shekaru ne masu yawa sosai, amma dai za a iya cewa ita hukumar an kafa ta ne daidai da ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Lokacin ta nahiyar Turai ta ɗaiɗaita da wahalan yaƙin duniya na biyu, ana fama da yunwa sosai. Shi yasa ma aka kafa hukuma a nan birnin Roma, saboda nan ne aka fi fuskantar yunwa a wannan lokacin. To in kuma ka duba tasirin da hukumar ta yi wurin kawar da yunwa musamman a ƙasashen Turai da suka fafata a wannan yaƙin kuma suka tagayyara, harkokin nomansu da komai da komai ya lalace, za a iya cewa wani babban nasara ne.
Ko akwai ɗan bayani haka musamman a nan ɓangaren na Afirka, wasu bayanai kila na nasarorin ita wannan hukuma?
Kaga hukumar ta taimaka matuƙar gaske wajen kawar da manya-manyan cututtuka kamar a turanci ana kiran shi rinderpest. Cuta ce da take hallaka dabbobi musamman shanu. Shekarun 1980 zuwa da 70 har da 60 kusan wannan ciwo na rinderpest ko boro nake ji ake kiran shi, ya kusan ya ƙarar da shanu gaba ɗaya a Afirka. A wannan lokacin ita wannan hukuma ita ta yi hoɓɓasa tare da ƙasashen yankin Afirka ganin cewa an kawar da cutan gaba ɗaya a doron ƙasa.
Ta fuskar yaƙi da yunwa musamman na gan nahiyar Afirka, nahiya ce ke fama da yiwuwa yaƙe-yaƙe ga fari da ƙarancin ruwa da sauransu.
Kaga tun daga Sudan fari da aka yi fama da shi da yunwa zuwa Ethiopia zuwa baya-bayan nan Arewa maso gabashin Najeriya Duka ita wannan hukuma ta yi taimaka matuƙar gaske. In ka je daga Borno zuwa Yobe zuwa Adamawa, mutanen da ke fama da matsanancin yunwa a wannan lokacin sun kusan miliyan 5. A wannan lokacin 2015, ita wannan hukuma ta yi rawan gani wurin taimakawa matuƙan gaske. Abincin shi kanshi tun ana saka mutane a layi a basu abincin, har ta kai aka koma ana taimaka musu wurin basu iri da maganin feshi da taki, musamman mutanen da suka yi gudun hijira, wurin samar da abinci su noma da kansu. Ba zan iya mantawa ba lokacin da muka shiga Monguno 2016, ina ganin babu dabba ko ɗaya a wannan garin. So ita hukumar namu ita ta fara ɗibo dabbobi tun ana ɗiban a truck ana kaiwa, har ya zama ana kora su don sun riga sun ɗaiɗaice dabbobin a garin. Tun daga Madagali zuwa Mubi zuwa Askira Uba zuwa Chibok, duk hukumar ta mai da hankali wurin sake gina gonaki da kayan noma da ayyukan noman rani, har mutane suka samu suka zauna da ƙafafunsu aka ci gaba da noma.
Dr. Abubakar Suleiman, jami'i a cibiyar samar da jari ta Hukumar Abinci da Noma.